To, abin da ya kawo mu shine abin da kwana biyu aka ga ya faru a musamman a kasuwanni na aiki da hukumar hana cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta al'umma ta yi na aiki na zuwa ta rufe wasu manya-manyan sito da suka nuna kayayyakin abinci. Wannan shine abin da ya kawo mu.
To yanzu da ku zo, me kuka tattauna?
To, abin da muka zo mun fitar da abin da muke ganin shine gaskiyarmu, kuma alhamdulillahi daga zaman da muka yi, shugaban wannan hukuma da hujjojin da muka bashi ya gamsu cewar ba hoarding mu 'yan kasuwa Singa muka yi ba. Kuma abin da muka yi shine bayan ya ziyarci kasuwanmu, ya ga yadda muke ciniki, ya kuma ga yadda rayuwarmu ma take gaba ɗaya, ya kuma gamsu, domin Allah ya taimake mu, shi yana aiki akan hujja da abin da ke na gaskiya. Saboda da ya ga lalle da gaske babu abin da ya zama na ba daidai ba, ya zo yanzu ya yarda cewa mu je mu ci gaba da ba da gudunmawa wajen a tabbatar da cewar an ci gaba da kasuwanci, kuma kasuwanci na gaskiya, abin da ya kamata. Wannan shine abin da ya kawo mu.
Amma Alhaji, in muka duba, ba za mu iya ba za a ce ba za a samu wanda suna yi irin wannan ba a cikin ku, saboda in an samu mutum 10 na kirki, za a samu mutum ɗaya ko biyu.
To, kullum abin da muka yi alkawari yanzu a nan shine duk wanda yake a cikin mu ɓata gari, mun tabbatar cewar za a tabbatar da ɓata gari ne. Amma abin da muka zo muka tabbatar shine hujjojin da muke da shi da gaskiyar da muke ciki. Mu ba ma ƙera kaya, mu dillalai ne. Saboda kamfaninnika da suke yin wannan kaya su ne kullum suke ƙara farashi. Su kuma kullum abin da suke gaya mana halin da ƙasa take ciki, su kansu ga halin da suke ciki. Amma dai a wannan zama da muka yi yanzu mun tabbatar, mun roƙi wata hukuma cewa ta bi wa'annan manyan-manyan kamfanin da su ne muke dillancin kayayyakin su, ta zauna da su, ta ji menene damuwarsu, me yasa kayan nan kullum yake tsada. Kano ba a rashin kaya. A kawai abin da ke faruwa tashin farashi ne ke faruwa. Amma duka sito-sito ɗinmu da duk inda muke, wato akwai kaya a ciki. Kuma alhamdulillah, Kano abin da ta nuna yanzu shine cewar shine girman Kano. Domin Kano akwai warehouse da yawa wanda ake hulɗa da su. Kuma ba kaya mu muka kawo don mu ɓoye ba. A kaya muka kawo don mu ajiye mu ci gaba da sayarwa. Saboda wannan shine shi kansa shugaban wannan hukuma ya tabbatar mana da haka, kuma yanzu ya ba mu goyon baya na yadda za mu yi ƙoƙari mu ga cewar an kawo wa al'umma sauƙi. Abu na biyu shine kuma mu da kanmu yanzu mun yi alƙawari, domin ko zuwan da muka yi kafin ya fita aikin nan, mun nuna masa farasukan kamfanuka a ko a lokacin ma muna sai da kaya ƙasa da farashin kamfanuka, kuma har a yanzu a wannan matsayin muke. Saboda kayan da muke sayarwa yanzu a kasuwa bai kai farashin da kamfanukan da suke production na kayan nan yanzu suka saba. Kuma mun nuna hujjoji, kuma muna fata a shugaban hukuma zai yi aiki tuƙuru domin yadda za a ga cewa an gayyato wa'annan masu kamfaninnika domin a zauna da su, kuma a nuna musu farasukan da su yi bayanin yaya farashin su ya kai haka har ya wuce mizani.
Bayanin cewa akwai hujjoji da kuka bayar, ko za ka ɗan bayyana mana su?
To, a wannan ina jin ni zan yi magana a kai. Jama'a, kayan da muka kama jiya gaskiya ba kayan 'yan Singa ba ne. Mafiya yawan su, majority, na ce majority ina nufin kashi 90 bisa ɗari, kayan wasu ne daban. Kuma yanzu mun fara samun takardu daga lauyoyinsu, kuma dama mu ma haka muke buƙata. Lauya ya rubuto mana, mu ma nan lauyoyi ne. Kuma mun san babu inda kundin tsarin mulki ya tanadar wa wani mutum ya je ya rinƙa uzura wa mutane. Wanda duk ya zo daga safe, shi sa muka fito da wuri nan gidan, wanda duk ya zo da genuine reason, ya zo da hujja, muka kuma gamsu. Kuma abin da muka karɓa shine mun karɓi invoice. Yaushe ka sai kaya, yaushe aka kawo. Wannan shine babban hujja da muka yi amfani da ita. Kuma mun gamsu wannan mutanen da muke mu'amala da su ba mu yin hoarding a ciki yanzu. Kuma mun gamsu, mun zauna da su, mun yi yarjejeniya. Sun amince su yanzu sun rage kuɗin siga, shi na so a ce sun faɗa. Sannan sun rage kuɗin taliya. Sannan wannan sun yi shi ne a matsayin su gudunmuwarsu da ita al'umma kenan. Sannan muka yarjejeniya da su cewar gwamnan Kano zai zauna da waɗannan manyan 'yan kasuwa domin a gano inda gizo yake saƙar. Wanda yanzu nan na yi umarni da a rubuta memo, za mu sa hannu, zan je in ɗauka in je in kai mai girma gwamna akan wannan zaman da muka yi da su. Nan baya ga wannan, mun amince da cewar za mu kafa kwamiti tsakanin mu da su, wanda za mu fitar da sunayen kwamiti ɗin, za mu sa a yi release a kai. Sun ba mu mutum biyar, mun kawo mutum biyar, za mu ci gaba da tattaunawa.
Abin da muke so shine akalla zuwa yanzu, daga kwana 4 zuwa yanzu, an yarda cewa farashi ya daina tashi a Kano. To sun yadda za su riƙe mana farashi a yanzu a yanda yake, sun rage din za su riƙe mana, mu kuma mu kokowa mu ga yadda za a yi a jawo farashin yayi ƙasa. To wannan shine abin da muka yarda da su, shine zaman da muka yi da su, kuma shine mu ma za mu kai gaba. Amma abin da muke yi na ci gaba da farautar waɗanda suke ɓoye kaya, wannan zaman baya da alaƙa da shi, domin mun gamsu 'yan singa ba su suke haɗa kayan nan ba. Kuma duk wanda yake hoarding, dama ba mu ce za mu ƙyale ba. In a singan ne ma mutum yake hoarding ba za mu ƙyale. Amma mutanen da muka zauna da su, wanda muke mu'amala da su zuwa yanzu, mun gamsu da cewa har yanzu ba mu samu mutumin da muke da yaƙini hoarding yake. Bangare ne kuma an nuna mana, sun gaya mana 10 ton da suke iya fitarwa a sati. Kuma dole za ka yi, tunda Kano sun ce fida ce, kuma mun gamsu. Sun zo mana da invoices ɗinsu da suka sai da kayayyaki a baya da kuma abin da yake ake expecting, kuma sun gaya mana cewa daga nan zuwa sati 2 duk waɗannan kayan da muke gani in 2 weeks za a exhaust ɗin shi a Kano. To yanzu muna nan muna ɗaukar matakai da za mu gaya wa gwamnati halin da ake ciki da kuma yadda za a yi a sustaining tempo. Da dama ai ka tafi kaya da kuɗin ka kasuwa, baka san nawa za ka sai kaya ba, shi da abin da ya fi tayawa da mutane a hankali. To yanzu mun iya mun tsaye da farashi, kuma sun yarda cewar sun ma rage a abin ɗinsu. Me yasa ya aka tsaye da farashi? Saboda matakan da ake bi ake ɗauka, irin wannan matakin da muka ɗauka ɗin nan, kuma da gudunmawa da goyon bayan da su wannan 'yan kasuwa suke ba mu. Saboda haka mu a wannan ma'aikata, a madadin ita gwamnatin Kano da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, muna muku godiya. Kuma mun yadda abin na ƙara faɗe shine, ina ƙara jaddada muku, ba wani muke so mu musgunawa ba, ba kuma so muke mu raba wani da arzikinsa ba, kuma so muke a wani baƙin fenti ba. Amma ɓata gari da suke uzurawa al'umma, wannan hukuma ba za ta ƙyale su ba, mu ƙasa a gwiwa. Yanzu ma muna neman al'umma su ba mu haɗin kai gurin da ake ɓoye faɗi, an ce ana ɓoye faɗi, muna neman wannan gurin. Sannan za mu ɗauki matakan da duk ya dace a kan da izinin Allah wannan artificial inflation na price. Ka manta akwai maganar dala, wannan ma matsalar ta ce daban, kuma za mu taɓa duk hukumomin da abin ya shafa. Sannan za mu yi reaching out to custom, maganar hatsin da ake fitarwa waje, wanda ake nomawa daga wajen al'umma, irin manoma ake zuwa ake sayewa a fitar da shi waje, duk wannan za mu ɗauki matakai.
To alhamdulillah, kamar yadda wato Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro ya bayani, mun wa Allah godiya da wannan hukuma ta duba, ta bincika, ta tabbatar da cewar mu da muke a kasuwar Singa ba ɓoye kaya muke ba. Muna sayar da kaya kuma muna siyarwa, ba wai a jihar Kano ba, har a wasu jihohin gaba ɗaya sun dogara da wato kasuwar Singa ta ba su kaya. Sannan kuma abu na biyu shine al'umma su sani yawanci kayan nan duk da muke siyarwa kaya ne wanda har yanzu farashinmu ƙasa yake da farashin kamfani. Idan ka ɗauki taliya da yanzu muke sai da ita a kasuwanmu 11,500 da 700, a kamfani yanzu ta kai 12,800. Idan ka ɗauki siga, a kamfani yanzu ya kai 72,000, amma har yanzu a kasuwa baya wuce 70,000, 70,500, tunda farashi biyu ne. Akwai kamfanin da farashinsa 70,000, akwai kamfanin farashinsa 72, amma za ga har yanzu farashin singa bai kai wannan ba. Shinkafa an ka kalle ta, har yanzu a kamfani ta kai 65,000 da 7, har yanzu a kasuwanmu muna sai da shinkafa 57,000 da 8 zuwa 60,000. An ka ɗauki man girki, shi ma haka ne. To alkawarin da muka yi shine da kayan da yake a hannunmu, da yadda Allah za mu tsaya mu tabbatar da wannan farashin bai yi sama ba, da duk abin da za mu iya. Mun yadda da cewa kayan da yake hannunmu mu ci gaba da siyarwa, duk da yake wasu kayayyakin ma asara muke, mun yadda mu, amma dai al'ummarmu ta samu sauƙi. Sannan na biyu, haɗin kai da muka samu da wannan hukuma ta mai aiki tare, inda akwai abubuwan da ba matsalar mu bace, kamar yadda muka faɗa, ba muka ka zo man ba, rataya aka ɗora mana, don ba mu muke kayan nan ba, ba mu ake yi. Kuma kamfanin nukan nan farashin su yanzu za ka iya cewa is online, ba abu ne a ɓoye ba. Saboda haka za mu gaya hukuma ga yadda ake ba mu farashin nan, ga yadda muke siyarwa. Su ma a kirawo su, mai girma gwamna kirawo su, za mu gaya ma sunayen kamfanin, ka kirawo su, a zo a ji ta ina matsalar nan take faruwa, su ma a zo a ji hujjojinsu. Na uku, wannan rigimar dalar, wacce ita ma gwamnati ya kamata a ce ta fito ta yi abin da ya kamata ta yi, inda kullum kururuwar kamfanin nan dala dala, to wa ina gizo? Ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnati da kamfanin da mu ɗan.
Wata 6 daga Legas zuwa Kano 400,000, 500,000, yanzu dakon kaya 1,500,000 da 600,000. So nawa ininka? Saboda haka in hayar su tantuna ne ya ninka, albashin ma'aikata ya ninka. Amma duk da haka mun yadda, musamman wannan karatuwar azumin watan Ramadan, da yadda Allah wannan farashin ba zai ci gaba da tashi ba. Allah zai tabbatar mana da burinmu, farashin ba ma wai ya tsaya ba, in Allah yadda sai ya ci gaba da saukowa.